الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
والله بما تعملون خبير.
والله بما تعملون خبير.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في
أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
ولا تعزموا عقدة
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
واعلموا أن الله غفور حليم.
واعلموا أن الله غفور حليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 27 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, aya 234 zuwa da 5. Inda Allah ke cewa, wallazina yutawaffawna minkum, wa'innan da suke mutuwa daga cikinku, ya al'umman Annabi. Wa yazaruna azwajan, su bar matan aure. Yatarabbasna bi anfusihinna, matan nan za su zauna don kansu, arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Wannan shine tsawon iddan mutuwa. Fa idza balagana ajalahunna, idan sun kai ajalinsu, wata 4 da kwana 10 nan, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna, babu laifi gare ku, ba su yi muku laifi ba, ba su saba ba cikin abubuwan da suka aikata da kansu bil ma'ruf. Ma'ana na lamarin kwalliya da kuma harka da nuna sha'awan aure, wannan wa waliyai na wajen ɓangaren miji ba su da ikon hana masu, tunda dai sun tabbatar da babu sauran wani abu a cikinsu. Alimallahu, kuma Allah ya sani, annakum satadhkurunahunna, za ku dinga tuna masu lamarin aure. Wanda ya mutu ya riga ya mutu. Na ya tsallake ko? Daga bil ma'ruf. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah na da cikakken sanin abubuwan duk da kuke aikatawa. Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fima arradtum bihi, cikin abubuwan da kuka gitto musu da shi. Ba laifi maganganun lamarin da kuka gitto musu da shi min khitbatin nisa'i, na neman aure. To wannan gittowa akai tana cikin takaban. In an gitto da wani abu haka wanda babu niyyan ɗaura auren, babu niyyan neman, harka je ta nuna alama, akwai alama. Aw aknantum fi anfusikum, da yafi Kuka yi gum da lamarin aranku hatta gama idda. Alima Allahu annakum satazkurunahunna. Allah ya sani sai kun tunatar da su. Mana sai kun nuna musu lalle akwai wata ‘yar alama alama ta soyayya. Walakin la tuwa'iduhunna, kada ku yi alƙawali da su. Yanzu ta dinga nuna shi ne farko ya riga fa ya kama, wani ba zai gitto daga baya ba. Wa tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufan, sai dai inda za ku faɗi wani magana, magana sananne a shari'a. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku yanke ƙudura aure bayan idda hatta ya bulugal kitabu ajala, sai littafi, sai ainihin ƙa'ida idda ta kai lokacinsa. Wa alamu ya al'umman annabi Muhammad, ku fasadi annallaha ya alamu ma fi anfusikum, Allah fa na sare abin da ke cikin zukatanku. Fahadharuhu, ku kiyayi saba masa, kada a je a yi alƙawali a ɓoye. Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Wa alamu, ku sani yaqinan anna Allah ghafurun halimun. La'alla wani ya taɓa yi, to Allah mai gafara ne abubuwan da duk aka yi kafin a sani. Halimu mai haƙuri ne, shi isa kaga bai ɗauki mataki ba. Wayannan su ne ayoyin guda biyu. Sharhul kalimat yutawaffawna yuwaffihimullahu ta'ala ma kataba lahum min al-umri fayamutuna. Isa ba a cewa an rasu, wane ya cika, annabi ya cika. Wannan shine Hausa da tafi kyau. Kuma ko a littattafan shari'a za ka ga ana rubuta ta'un, yana nuna tuwuffiya. Yutawaffauna, waɗanda suke cika rayuwar da aka ɗeba masu. Yanzu kowa na nan cikin mu na ɗauka, na ɗauka. Kaga yanzu mun ɗauko kwana ɗaya. Faɗuwan ranar nan mun shiga gobe, wannan dare na gobe ne. Isa kaga daga yau za mu ce yanzu muna 27, har da rana muna 27. To an kwashe mana yanzu kwana ɗaya. Yanzu wani a cikin mu kila ya ɗauko na ƙarshe. Muna zaune da shi ana yana walwalarsa, sai dai da dama irin su zaka ga sun samu wata nutsuwa. Ka tsokane shi, ka tsokane shi, sai ga yayi banza da kai. Duk abin da zai fito a bakinsa sai ka ga kusan mai kyau a galabiya. Yanzu haka wani ya ɗauko kwanansa na ƙarshe. Yanzu ga shi nan 7 da wani abu. Zuwa kila kafin daren nan ya ƙare ko kafin wani ya ƙare. Wani kuma ya baro kila sun kusa 7. Wani nashi sun kusa shekara. Wani kuma gashi na har da 'yan shekarun ma. Harkan ba a yaro ba ne ba, ba a dattijo ba ne ba, ba a namiji ba ne ba, ba a mace ba ne ba. Kowa haka ake mutuwar nan daidai da daidai. To shi ne kaga wannan kalma duk haka ake amfani da ita, amma ba a ce ya rasu. Bai rasu ba, ina nan. Ya tashi daga nan ne ya koma lahira, ko ya tafi gidan jira. Tunda ita lahira na wannan yanzu inda ke barzako gidan ziyara ne. Menene hatta zurtumul maqabir. Ba an da can ziyara ne za a je ta tara mu a can. Ai ta tara mu a can, ba aikin fari ba na baki, sai dai halin da ka zo a halin za ka zauna. Wata rana sai ga sanarwa gobe alkiyama. Ana ce ba ranar da take da tashin hankali irin guda biyu. Kaga ran da za ka shiga kabari, ran da za ka kwana a kabari, to ba ka san abin da za ka yi karo da shi. Rana na biyu gobe a ce gobe kiyama, yaya za a yi sanarwa za ta zo.
Gobe kiyama akwai tashin hankali. To saboda kana yuwaffihimullah, Allah ta'ala na cika masu ma kataba lahu, abinda aka rubuta musu min al'umri, kwana nawa, shekara nawa, ana ɗauka ana ɗauka, fa ya mutu ne. Wato mutuwan nan ta yi kama da ɓaran masara. Kullum ne abin da ke kallon ta kenan, rayuwar mu yayi kama da ɓaran masara. In ka ga tulin masara ka ce wannan ba ta ƙare ba. Ko ɓamɓara, in muka zo ɓamɓara guda gudan nan, wa'azi ne a gare mu, ana ɗauka ana ɗauka, ka kalle ta ka ce ta muna da aiki. Watsa nan alarin sake dawowa, mu sake watsewa. Wata rana sai ka ga ana faɗa akan ƙwayan ƙarshe. Ni ne, ni ne, ni ne da yake baka raba matasa da ce ikon Allah. Yanzu da mutum ne yana nan ya mutu shi. Mu muna murna mu ɗauki ɗaya a ɓalle, a ɗauki ɗaya a ɓalle, a ɗauki ɗaya, sai kai lokaci yayi a watsa. A kwashe, a daddanne, a gyaggyara, a gyaggyara, sai rana ita, sai rana ita. Wata rana sai ga ta ƙare masa. Ko yanzu kalli ga masu aikin wuta, in kuka je saman nan ba ku ganin je yanzu wannan masara za mu bare ta ɗaya bayan ɗaya. Da hannu muke wannan ɓarewa da hannu, wani ilimi ne na nuna mana wani abu. Tun da mai da kwana haka za a ɗauka ma ɗaya, wannan ya ɗauka yin yin yin, wannan ya sake ɗauka yin yin, a haka sai kaga ta ƙare. Ko nan na kun kuka zo ɓara, aka zo aka zube muku tifa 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 tifa, kuna ɗauka kuna ɗauka. Ka tafi gida ka kwanta, ga ta kana ta kallon ta idon ka kai mafarkinta. Ka sake dawo, haba, wata ran sai ga an ƙare. Jikoki suna ɓawo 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 ɓawo, da kaji suna ɓawo ɓawon nan masara ta ƙare, sun kwashe. To haka nan, sannan nan za mu fa'idanta da wannan kalma, ina maimaita ta ina mai saboda mun saba da an rasu, an min rashe-rashe. Ba a rasa ba, akwai wani mulhidi jahamu ne ya fara kawo wannan magana. Idan an mutu an ɓata, ba za a dawo ba. In ma za a tashi wani jiki za a halitta. Sai ka ce a'a, jikin nan da ya zauna a masallaci shi zai shiga aljanna. In aljanna ta taso, in dai ta samu, wannan jikin da kake zaune da shi a nan, da shi za ka shiga aljanna. Yanzu in cin na kai galla ma cizo a jiki za ka ci. To wannan jikin shi zai sha cizon cinnakan can. Da abun da yake sama da cinnaka, zafin da ka ji ɗin na raɗaɗi a wani lahira, wannan fa'idinsa za ka ji a wuta. In ka ƙone jikin nan naka shi zai wahala, to gobe kiyama shi zai wahala. Baka mutu ba, rasuwa kai, ai kaga ikon Allah ya ce annabi ya fa. Shi ma dan uwan fakuwar ne ai, ya cika. Duk kayansa ya ƙare. In ka zo mutuwa sai mala'ika ya zo ya same ka. Kwanukan dama ne ke kula da kwanan ka, na ɗauko na ƙarshe. Zan wuce. Wancan na je na duba duk baka da kwana saura. Wannan mai abinci zai duba ya ci abincin da zaka ci ya ƙare. Duk abincin duniya nan an samu kashi ba zai shiga ba. Da kanka za ka ci abinci ya fita kanka, ana ci abinci dan Allah ku ƙyale ni, dan Allah ku ƙyale ni, ba zai ci ba. Ya cinye na shi. Ku matsa masa, ku tura masa a baki saboda soyayya amayo da na cikin. Kaga daga nan za ce a bashi. Inda rabo zai warke. In kuma shi kenan shi kenan. Tunda yanzu in muka matsa masa haka ƙarasa shi zama. Abinci ya ƙare, ruwa fa, ruwa ya ƙare. Ba gani ba, hatta zamanin nan an tashi neman jijiya sai nemi jijiya babu. A zuba ruwan ya tsaya cak. Bai da wurin shiga. A ƙulla nan, a ƙulla nan, a huda tsakiyar kai. Nan ma akwai jijiyoyin da suke zuba ruwan auren duk babu. Ko mutum na magana, za ga wani ya ce don Allah ku ƙyale ni, ku cire min ruwan nan. Wani ya buɗe bai ido baki ce ne ni fa mutuwa zan yi, ba zan rayu ba. Ku bari kawai, ina wani, ina wanci kai, ku kai ni gida kawai. Ga inda zan zauna in yi sallama da ku sosai mai daɗi. Ku kai ni gida. Ana a'a baba, haka kake ganin za a yi ce i, ku kai ni gida. Mallam ku kai shi. To ya za a yi? Duk maganin da za a yi an gama.
Saboda haka nan tunda a gidan nan za ka fi jin daɗin sallama ma, kuma ka shiga gidanka na ƙarshe da ranka, maimakon a kwaso ka daga asibiti a kawo ka gidan. Wani kaza kaza, wance kaza kaza, wanda ya ji ya bi shi kanshi, wanda ko ya ƙi bi to zai gani. Inda mai giggiya ce wani akwai haɗari a kanka ba ka ji. Wance kin fi su giggiwa, ki biyayyanki, ki yi kaza. Mata kuna raba kan ƴaƴan nan, ku ba su su haɗa kai, su haɗa kai su shi zai masu amfani duniya da lahira. Faɗa haɗa kan nan a tsakanin su, ko da wani na cutar wani ya fi sauƙi da su rarrabu. Cutar sai ta ne kwaka. Me son ɓaɓɓalla su zai bi ɓaɓɓalla su a ruwan sanyi. To haka shi yasa ake cewa ne ya cika tawaffa, cikawa sosai. An cika, ya cika kaf, ruwansa ya shanye. Ya cika, abincinsa ya ƙare, kwana ya ƙare. Wa yazaruna azwajan, su bar mataye har bayan in an mutu ga yadda za a yi. Eh? Shi ne ai idamu. Ai rasawa mai faɗin haka cewar mutum ya narke yake nufi, ba abin da zai dawo, kamar inuwan kan ta goge. Saboda kana yana da manufa faɗin haka cewa ba za a tada kiyama ba, wannan jikin ba shi zai dawo ba. Wani jiki za a halitta sha azaba. A kaga akwai a wasu an janyo rikici. In har ba ni ne zan sha azaba ba, ai kaga bari in hole a duniya ba. Wani jiki ne can zai sha azaba. Kaga an rage daɗin magana, ko da rabu da magana a yi ta a lungu, sai ga Allah gane da mutane ita. Ƙarshe ce to shi kenan, in ku haka ne ba zan yi sallah ba, ba zan yi azumi ba, wani jiki ne can za a yi wa azaba. Ba ni ba. Ga mutum yadda ke da mugunta. Shi ne ya daddage, ba shi ne ya faɗa mana nuniya ba, bai hattara da wani philosopher ne, mugun philosopher. Ya tarkuna azwajan lahum yatarabbasna bi anfusihinna, ma'ana sai su zauna da kansu, da kansu za su killace kansu, su tsare kansu da kansu domin neman yadda Allah. Yantazirna hattan qada'u iddatihinna, har zuwa ƙarƙarewar iddarsu. Wa hiya 4 ashhurin wa 10 layalin, wata 4 da dare 10. Ma'ana fa balagana ajalahunna ay balagana intiha al'idda, shine ajalin idda ta zo ƙarshe, ta zo ainihin sun kawo iddarsu. La junaha alaikum, ila haraja alaikum ayyuhal awliya, ya iyaye waliyai. Mace ba ta zaman kanta ta ce tana da ‘yanci, mace ba ta da ‘yanci, namiji ma bai da ‘yanci. Anta abdun mamlukun la taqdiru ala shay. Ba za ka ce wai addini ra'ayi ne, in ka ga dama ka yi, in ka ba ra'ayi ba ne ba addini. Dole ne, dole ne. La haraja alaikum ayyuhal awliya'u fima fa'alna, game da abun ma da mata suka yi fi anfusihinna min masitib, tunda kwanuka sun kare, kaga yakka ko kanwarka yau ta caɓa ado, shi kenan. Wata jammuli, da yin kwalliya, wata ardi lil khuttab, da haba haba da mazaje, haba haba da wannan, haba haba da wancan, ainihin abun nan ana neman wanda za a zaɓa. La junaha alaikum, la ithma alaikum fi ta'aridi duna tasarihi. Ku kuma manema zawarori maza, babu laifi gare ku wajen gindayo gittowa duna tasari, sai dai a gitta wata kalma mai nuna alama ana so. Bil khitbatain, gitto kalman ka ƙwace aka ce ni ina son ki, raina na son ki, ai ga ba da aure ne ba. Kakan ga mace kana tana burge ka, kila har tana da miji ba, amma ba so ne na aure ba. Kaga nan ina son ki, me da aure? Halayen kina da kyau. Kai, ke baiwa Allah ce, Allah ya baki baiwa. To na kaga ai akwai wani abu.
Shine gitto magana. In ka duba mai harshen da ce, za ta ɗauki kaza, za ta ɗauki kaza. Ana iya gitto mata magana. Kama la ithma fi idmarir ragabati, kaman yadda babu laifi ɓoye soyayyan fin nafsi. Aga ce kada hatta ya balugal kitabu ajalahu. Ai hatta tantahi al-idda, shine wannan kitabu ne. An riga an rubuta a wurin Allah, an aje wata 4 da kwana 10. To shine hatta idda ta ƙare. Wannan su ne kalmomin da za su iya hana maganan ta miƙe. To an warware su, an sassaƙe su, an baje su. Yanzu ka tawo za ka karanta ƙabunka dalla dalla. Ma'anar ayataini. Ma zala siyaqu fi bayani ahkami talaqi wal idadi wan nafaqati. Allah sarki alqur'ani. Wato kayan Allah, tsarin Allah shine sama da kowanne tsari. Salihun li kulli zamanin wa makani. Sai dai mutum ya kai iliminsa ya kai alqur'ani, amma bai wuce gaban alqur'ani. Wannan abun suka ɗauka suka sa a labarai, suka sa a diramomi, a ɗauko labarin mutum a taho a taho a tsaya. Gobe sai a ɗora, jibi sai a ɗora, musalsal. Sai ga ana bi, eh, jiya sun tsaya a wuri kaza. Ka dawo Qur'ani ka ga tsari. Wallahi ka ga tsarin da sai ya fasa ma kai, sai ya fasa ma zuciya in ka san tsarin. Yana zuwa da a ce to jiya mun tsaya a wuri kaza, yau za a ɗora. Kaga misalin da a ce in ka duba ka ga wannan jiya, sai ka karanta da jiya. In ko dama na rana ita yau kenan, yana nan a kwakwalwanka lafiya lafiya, za mu ji me za a yi gobe. In ka bi haka da Alkur'ani, ai ka gama rikonsa. Da ka za ka ɗauko labari kaza ka ajiye kaza, labari kaza ka ajiye kaza, labari. Muna da kayan hira mai amfani. To ai kaga Bakara da aka ɗauko labarin Annabi Musa, an dire shi a wuri kaza. Kaga da aka ɗauko maganan aure tun daga aya kaza aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, har aka zo kan wacce mijinta ya mutu. Kaga na aka ɗauko ga yadda wacce mijinta ya mutu yadda za a yi, ga yadda za ta yi bayan aure, ga waliyanta yadda za su yi, ga menene ɗinsa filla filla. Sai dai shaidan ya hana a ji wannan. Ko kuma masu ba da wanne ba su iya ba, to Allahu alamu kai, amma dai da shaidan ba. Siyaqi bai gushe ba fi bayani ahkamit talaqi da iddodi da nafaqatu. Fa fi hadhihi al-aya الرابعة والثلاثون بعد المئتان أن على من مات عليها زوجها, يا وجب akan wanda mijinta ya mutu, على مات عليها زوجها أن تنتظر 4 أشهر و10 ليال. Da mata da tuwfiya duk ɗaya ne. Kaga ai ma a Hausa bai da fassara mata, mutuwa, ya mutu shine, amma bai da su ba, yana nan. Ya fita daga wannan duniya ya koma barzakhu. Rayuwar uku ne. Akwai rayuwar duniya, ko da suna iya zama huɗu. Akwai zama da ake jira tun lokacin Annabi Adamu. Aka halitta rayuka duka suna nan zaune cikus. Sai dai lokacin kuwa yanzu sai a ɗauke shi a je a sa shi. A ɗauke shi a je ya rayu, a kai shi kabari. Ya wannan ma ya rayu. Aka gama kwaso su daga can, sun hallara duniya, an kwashe su a duniya, an tattara su a madakata. To daga nan da aka yi wato yanzu za a je wurin ƙarshe. Filin alkiyama. In kanat hurra, idan ya ce wannan matar, au nisful mudda, ko rabi, wata 2 da kwana 5, in kanat ama. A wannan wata 4 da kwana 10 ko wata 2 da kwana 5, fala ta tajammalu, ba za ta yi wanka ba. Ala, afwan, ba ta yi kwalliya ba. Wankan ne a zuciyarta, za ta yi wanka, za ta wanke datti, ba ta zauna da wari ba, da ɗoyi da menene, za ta yi wanka, za ta yi wanki, kwalliya ne ba za ta yi ba.
Ainihi wala tamassu tiban, ba ta shafa turare, wala ta ta'arrar lil khuttabi, ba za ta dinga gabatar da kanta ga masu nema bi halin hatta tanqadiya iddatuha, sai ta gama iddata. Almazkuratu fil aya, wanda aka faɗe ta a aya. To nan illa an takuna hamilan, wannan sai mu bashi, sai mun ɗauki abin nan wa'ancan anharu ko naharani. Na farko dai man mata, anna alaman mata, ko yake cewa ainihin man mata zawjuha, duk wacce mijinta ya mutu, aw tallaqaha fi gaibatihi, ko isa keta baya nan, gaibatihi anha, hal ta'taddu min yawmi talaqi aw al-wafati? Wannan abu ne da za a tambaya. Shin za ta kama idda daga ran da aka sake ta ko ran da ta mutu, ran da mijin ya mutu? Aw min yawmi ya'tiha al-khabaru bidhalika. Yanzu akwai waya, amma duk da haka ba wuce Qur'ani ba. Akwai inda ba sabis. Ko a samu matsaloli, kana iya shiga lungun da babu sabis. A wayan duniya nan ba ta shiga. In kana so sai ka tsallako. To kawai wannan magana, mace ran da aka sake ta labari ya same ta za ta fara idda, ko kuma daga ran da ya sake, ko bata sani ba. Wanda mijinta ya mutu, ran da labari ya ishe ta ya mutu za ta fara idda, ko za ta fara idda daga ran da ya mutu? Shine muke jiran amsar. Aljamhur, mafi yawan malamai na addini, wa huwa raji, kuma ita ce kalma rajiha, annaha ta'taddu min yawmil wafati. Daga ran da mijin ya mutu, aw talaqi. Wa alaihi, akan wannan, falau mata zawjuha, inda mijinta zai mutu, aw talaqaha, ko ya sake ta, walam yalqaha, sakin bai same ta ba, hatta ta muddatul iddati, hatta gama lokacin idda, fala iddata alaiha ba'du. Babu sauran idda, ta gama idda. Ta gama idda tun ran da ya sake ta, ya sake ta hisa kwanan wata yake da amfani. Ya sake ta 27 ga watan Rabi'u Thani. Ko labari bai same ta ba sai a Ramadan. Sannan a Ramadan aka ce ai mijinki Allah masa cikawa a gari kaza, gashi gashi ga date ga wane ne, ta gama idda. Ko a nan ake buƙata ta yi aure sai ta yi aure. Haka nan mutuwa kenan, in ma sakin shi ma haka. Haka. A baya nan, fi gaibiyatihi, ya sake ta baya wurinta. Baya garin, ba gaishi ne gaibi ba. Misalin kana soja, can wurin yaƙe-yaƙen ku. Kaga daga nan ta ba mutum haushi. Yana fama da yaƙi, ga saƙonnin da ke zuwa masa ba daɗi. Da can ya sako ta. Ainihin yanke ma ya sake ta. Ya gaya wa ‘yan uwansa, wance ta min kaza, to na ma sake ta, kaza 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 sauransu. Yana dawa ce kin gama idda, ta biki aure. Ka gani baya nan. Ko ita ba ta nan. Yanzu misalin mutum na zaune kawai sai ji labarin matarsa ta tafi aiki Saudi, ta tafi tikari. Daga zarar ta tafi gida, su kuma iyayen ba mutunci da yake ba da ƙa'ida ke yi ba, suka tattara mata kuɗin jirgi. Ta kama hanya ta tafi. Ka san ko ta je ba za ta yi ta bayyana waya ba. Shi kuma ya tarkata ya sake ta. Can labari ya same ta, ta gama idda. Ta yi har kallanta da take. Eh? Ai tajammuli dama don akbar kaza a can ba tana zaune a matsayin miji ba, ai shi tajammuli rage fitina ne. Na neman aure ne ai. Saboda haka nan wannan ta gama, kuma sunan kakkamanta shari'a aka ce.
Ba za ka yi magana kaga kai lasta bi shari'in. Ina son ka cire kanka daga masu sa shari'a. Inda aka faɗi waccan magana su suka kawo wannan doka. Ya gane? Saboda kana wannan tajammuli kaga bai daga cikin sharuɗa. In mutum ya tajammuli ya aikata haram ne, amma idan na tafiya. Shikenan wannan naharori biyu mamata ko sai wanne ne hatta tan qadiya iddataha. Shi kuma ce yara ba'du salafi, wani daga magabata yana ganin an ta'atadda al-mutawaffa anha zawjuha bi aqsal ajalaini. Mace ta yi iddata da ajalin da ifi yawa. Ajali nawa ne? Biyu ne. Akwai ajalin mai ciki, akwai ajalin wanda ainihin ba ta da ciki. Kaga wanda ba ta da ciki wata 4 da kwana 10. Wacce take da ciki aihuwarta. Go? To ya za a yi ya sake ta yau, gobe ta aihu, sai ce to ta ɗauki wanda ifi tsawo. Kaga wata 4 yanzu saura wata 4 da kwana 9 kenan go? Da dare 9 kenan. Tunda aka sal ajalai ne za ta yi. A shikenan sai aka tana da ciki, ya ainihin mijin ya mutu yau. To kaga mijin ya mutu yau sai ta yi wata 4 da kwana 10. Aka ga bata kai ta aihuwa. To sai ta yi idda da mafi yawa, sai ta jira ta aihu. Akwai wanda suka kalli fiskan tun da ayoyi ne guda biyu. Nan an ce wata ta kwana wata 4 da kwana 10, can suratul talaqi ne ko aka ce ainihin wa iddatuhunna an yada'ana hamlahunna. To don haka nan wannan suna son a yi aiki da hadisi da ayoyin duka guda biyu. Wasu ka ce a'a, bi aqsal ajalai ne. Inda ba a bi aka wacce aka saka ba ta da mai ciki ran da ta aihu ta gama. Wannan ta keɓe wannan ne. Wacce ko aka sake ta ainihin misalin babu ciki dama sai ta kai wata 4 da kwana 10. Alkalamu wadihun qabla al-qira'a. Shine at-talaqu wa alayhi falau mata zawjuha aw talaqaha wa lam yalqaha hat na wuce wannan ko na huɗu ne nake ciki. Yara ba'du salafi an ta'tadda al-mutawaffa anha zawjuha bi aqsal ajalaini. Nayi bayanin su. Ay bi atawalihi ba. Fa in kanat muddatul hamli akthar, idan tsawon ciki ya fi tsawo min 4 ashhurin wa ashara itaddat bihi, wa illa itaddat bi wada'il hamli. Wa ma alaihi al-jamhuru aula, abunda jamhuru suke kai shi yafi, wa huwa wada'ul hamli. Da za ta aihu a ce an ɗebi miji ya tafi asibiti, ita ma aka kwashe ta raina hannun Allah ta tafi aihuwa asibiti. Shikenan aka zo aka same ta, Allah ke yi haƙuri, Allah ya wane cikawa. Ta ja zuciya shikenan ta tsaya, kila ya mutu yanzu nan da bayan isha, can bayan isha wajen 10 sai ta haihu. Ta gama idda. Ta gama idda, ga ba a gama binne mijin ba, tun da mijin nan sai gobe. Go da yanzu ka ga ba dama ta yi masa wanka, tunda ta zama a janabiya yanzu. Ta gama idda, ta riga ta halatta. Za ta yi masa wanka ba. Saboda haka nan a gobe tana iya ɗaura aure, sai dai ba dama miji ya tara da ita a cikin jinin. Ta riga ta gama. Bi atawalihi na jamhuru shine wanda yafi kyau. Na'am, sai mu koma can gaba ko? Ha?
Shi wannan zai shigo ciki ko kuma zama kanshi ne yana kwakwakwato da ciki ko kuma
Oh. Kaga wannan da ba kokanto ka raba su da wannan. Kaga ana kokanto, ai sai kokanto ya tafi hatta ya zaba raibata.
Ba ita ce wanda take kokanto da ciki ko ba ciki ba, sai ce to ta zauna wata 9. In ta zauna wata 9 ba labarin ciki. Ko? To shikenan a nan sai ta yi me yake da suna wata hudunta da kwana 10. An tabbatar da babu. In ko a cikin wannan ɗan tsakanin ta yi haila, tunda in mutuwa ne, in ta yi haila ɗaya ta wadatar. Tana yin haila a wajen wata 9 na ce shi kenan ta gama idda. Tunda ta yi wata 4 da kwana 10 ta, ta tsaya ne ta jira ya cikin nan kila yana iya kai, ana kai wata 9 to zahabat raibatuha. Na'am. Eh? Me ya ce? Eh? Aka sake ta da ciki. Ya ɓare shi kenan ta gama idda. Ko ɓarewa yi kafin wannan lokaci, ai aihuwa ne sunan shi. Illa ɗan da bai zo da rai ba ake ce masa ɓari. Saboda kanan ko da bai zo da rai ba, wata 4 da kwana ba ta yi ɓari, ta gama idda, ta haihu. Haihuwa fitar da abin da ke cikinta. Shikenan sai ta je wannan ta nemi lafiya kawai. Illa an takuna hamilan ko yau sai dai idan tana da ciki ko fa inna iddataha tanqadi bi wada'i hamliha. Kaga wannan shine jamhur. Idda ta kare da aifewan cikinta. Li qaulihi ta'ala min surati talaqi wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Mabuta ciki ajalinsu haife wannan cikinsu. Fa idza balagat ajaluha, in ajalinta yayi, ai intahal muddatu allati hiya muhaddada fiha, wanda aka iyakance, fala junaha ala zawi zawjiha, ba laifi yan uwan mijinta almutawaffa, wala ala zawiha, ko yan uwanta waliyanta, hiya fima taf'alu zawiha, hiya fima taf'alu bi nafsiha, abunda aka yi ta kanta, min tarkil ihdadi, na barin kwalliya, wa ta'arrud lil khitab lil tazawwuji, dan neman wanda za ta aura. Saboda farko dai kaga kai da wanka ya mutu, kai za ka tsaya tsayin daka kada matarsa ta tafi muku da ɗa wani wuri. Sai ko tsare ta ta yi wata 4 da kwana 10. Iyayenta ma za su ce kar ki taho mana da ɗa. Zaman ki wata 4 da kwana 10 babu ta, babu kwalliya, babu kaza. Wata 4 da kwana 10 suka cika, to shikenan ku ƴan uwan miji ku batta. Yanzu ta samu ƴancin kanta. Ma'ana dai game da maganan zaman aure ya ƙare, za ta yi kwalliyarta. Iyaye na nan su ma za su bata ta yi kwalliya don wata 4 da kwana 10 yanzu ta kuma nemi miji kenan. Akwai naharu. Eh. Sai aka sake ta bayan ta haihu. Eh, shikenan sai ta yi wata 4 da kwana 10. Ita ce wacce take da rai ba. Sai ta yi wata 4 da kwana 10. Eh? A'a, za ta yi mana, me zai hana? Ai hukuncin shayarwa daban, ba za ka haɗa shi da hukuncin saki ba. Shayarwa yankin hukuncinsa daban, ba har akwai maganan kuɗinsu da menene da za a yi shayarwa ba, za ta shayarwa, me zai hana? Amma don tana shayarwa sai dai in za ta yi aure da aka ce ba za ta yi aure da wannan yaron ba. Aka ga shayarwa sai ta ga dama. Sai ta ga dama tana iya cewa to yanzu ku ɗebi dukiya ku ba da a sha muku da ɗanku. Amma ita aure za ta yi. Ba dole ta shayar ba. Sai in tana so. Sai na shi sama aka ba ta sharaɗi ba za ta shayar da ɗa ba fa in ta yi aure. Ɗa yana nan za a canza masa makoma. Kuma wannan babin reno ne yana can inda yake. Ban ji ba? Na.
Cewa in ka misali miji ita ma mata na mutu.
A to tunda ba a sani ba ai da ama ya ribuka ila ma la ya ribuka. Lokacin kawai dole ta yi wata 4 da kwana 10. Tunda ba a sani ba. Labudda. To nan tarkil ihdadi ko aka yi naharu. Al-ihdadu wajibun alal mutawaffa anha. Shi dai takaban nan dole ne akan duk wanda mijinta ya mutu. Ihdadu shine rashin kwalliyan. Faqat li hadisi sahihi la yahillu limra'ati tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahudda ala mayyitin fawqa thalath layali illa ala zawjin 4 ashhurin wa ashara. Baya halatta ga wata mace daga cikin mata wanda ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranan ƙarshe, in an mutu za a dawo. An ta hudda ta ƙi kwalliya ala mayyitin don wani nata ya mutu. Babanta ya mutu, ko wani ɗanta ya mutu, ko wani ƙaninta ya mutu, ko mahaifiyarta ta mutu, saboda mutuwar ta buge ta, ta kwana sama da kwana 3 ba ta yi kwalliya wa mijinta ba, bai halatta. In ta yi kwalliya wa mijinta, bai halattanta ya haka, wanda asalan ta yi kwalliyan gaba ɗaya ma kar ta ƙi kwalliyan shine mafi soyuwa, kamar yadda Ummu Sulaim ta yi. To amma dai an ba ta ƙaranci, zukata ba duka suka iya tsikewa ba, an ba ta kwana 3. Yo sai dai in mijinta ne, masoyinta, abokin zamanta, a nan sai ta yi wata 4 da kwana 10. Ila ala zaujin arba'ata ashhurin wa ashara. Na san inda bambara kwai ɗin yake, tana iya ta ga dama ubanta ya mutu ta yi wata. Ta saba wa Allah. Tana iya wa uwarta ta mutu ta yi wata, ta yi banza da mijinta, ta take haƙƙin aure. Ta take haƙƙin aure. Dole dai gaya abun da aka bata kwana 3. Kwana 3. To shine wannan naharu ɗin. Sai mu koma inda muka taso. A wannan haza ma'ana qauluhu ta'ala wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Me ya rage? Sai da na kai shi ƙarshe ai na ce at-ta'arrudu lil khitab lil tazawwuji. Na ce to amma mu koma naharu. Ya rage a ciki? Ok, ban gama shi ba ko? Eh to, amma dai can dai na san na ƙara shi. Wal ihdadu huwa tarku anwa'iz zina. Tabbas ban karanta wannan ba. Wannan shine ta'arifin ainihin ihdadu. Barin kowanne irin nau'i na kwalliya. Hatta alcohol wanda har tozali dan kwalli wanda mai kama da magani magani kayan kwalliya ne, magani magani ne, to dole a bashi. Wal khidab da yin lalle. Ai yanzu zaka iske wani bidi'a da zaka ga mata kaman takaban suke mafi yawa. Tana da miji, tana da komai, sai ta ba hannunta fari fat, kafar ta fari fat. Inda budurwa ce ba za ta bari a haka ba. Kaga wannan keta hakkin miji ne. Ya aure ta ne don saboda kada ya je izina. To ita ko ta zauna kaca-kaca, watsa-watsa. Wanda suke cewa tsakiya tsami ne. Wannan bai halatta ba. Amma in ta gana mijinta ya mutu, to za ta bar duk wani nau'i na kwalliya, ciki har da tozali da lalle. Wa alaiha luzumul bait.
Kuma lallai ilalla ta lizimci gida. Li alla lailan wa adamu ta'arrudi lil khuttabi, da rashin gabata ga masu nema magana da mazaje. Hmm? Me? Ban ji ba. Dole da ta kwana a gidan, ko da lalura ya fitar da ita, duk inda ta je dare dole su dawo gida. Ko da wani lalura zai zo na fita ai da rana ne, amma ba za ta taɓa tafiyar da za ta kwana can ba.
Akwai lalurar da zai sa ta da
Eh, misalin abincinta, ba abincinta bai haɗuwa, tana iya fita da rana. Zai yiwu karatu, tana karatun addini amma banda na zamani. Don misalin kaga tana karatun nurse, ko da shekarar ƙarshe ce dole ne ta tsaya da shi sai ta gama iddan. Don ba za ka haɗa duniya da lahira ba, wannan karatun duniya ne. Amma koyon addini za a tambaye ta addininta a lahira, ba a tambayar ‘yarka ainihin miyaya aihuwa take, yaya kaza yake, ba a tambayanta wannan. Karatun sana'a ne. Amma wancan na addini za ta iya zuwa. Tunda ya shafi da karatun addini da abinci daidai suke. Rashin sanin jama'a ne ma karatun addini ya fi abinci. Don ba a tambayan ka a lahira kullum kullum kake ƙoshi ko rana ɗaya. Ko a rana ɗaya kakan yi kwana 7 baka ƙoshi ba, ba a tambayan ka wannan. Saboda ka addini dole wannan shi zai iya take wa ina duka. Na'am, mun koma ko a can aya ta 234. Wannan aya wato aya 200 kenan da 34 ita muka yi. Haza wannan ayan kenan. Ma'ana qauluhu ta'ala, kamar yadda aka je ta a kalmominta da ma'ananta a dunkule, da kuma anharu da aka sassamu. Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna huwa liyai fi anfusihinna bil ma'ruf. Ay bima huwa mubahun lahunna, abunda irin kwalliyar da ta halatta a gare su. Wa wa'azahunna wa ko wa wa'azahum fi khitamil aya, aka gargaɗe su matan gaba ɗaya a cikaton ayan bi qaulihi wallahu bima ta'maluna khabir. Daka ku ji tsoron sa. Kaga kullun kana so ka ji tsoron Allah, kana son ka riƙe wannan muraqaba. Sa Allah ka san cewar idan kai baka san ma yana ganin ka ba, shi yana ganin ka. In ka samu muraqaba zaka kiyaye Allah. Fahadharuhu fala ta'maluna illa ma adhina fihi lakum. Amma al-ayatu thaniya al-khamisatu was-salasuna ba'da al-mi'atayn faqad tadammanat tahrima khitbati al-mar'a, ta tattaro haramcin neman mace al-mu'tadda min talaqin aw wafatin. Fala yahillu khitbatuha, neman ta bai halatta, lima fi dhalika min ad-darar, saboda akwai nau'in cutarwa. Idh qad tahmilu hadhihi al-khitba, wannan neman zai ya ɗauko min rajulin margubin fihi limalihi, wanda ake neman su don dukiyarsa, aw dinihi aw nasabihi, an tadda'iya a ainihin almar'atu inqida'i iddatiha. Zai janyo saboda tana san shi, tana ga hatta gama idda an daɗe, ta ce ta ma gama iddan, kaga an yi banna iddatuha wa hiya lam tanqadi. Wa qad tafutu ala zawjiha al-mutallaqi, kuma tana iya fauti ga mijin da ya sake ta, misali in yana nan mijin sake yayi, sai ga wani mai kuɗi yana neman ta, ko ga wani mai nasaba yana neman ta, ko ga wani mai ilimi yana neman ta. Ƙarshenta za ka ga yi almajiran nan sukan kashe aure da yawa. Tunda ba tsoron Allah ke da an ce wannan ai ta rabu da mijinta, to kaga Aka ce tana zuwa makaranta, nan za a je a daɗa zuge ta. Kaga daga nan ɓarna yasa aka ce ba ta zuwa ko ina, ta zauna gida. Tun da har karatun muka gano ga irin wannan karatun da ake ba karatun addini ne ba. Sai ce a'a, kawai ana. Zawjuha al-mutalliq laha fursatul muraja'a, daman dawo da ita. Wa hadha kulluhu dararun muharramun. Kama tadammanat al-aya, kaman yadda ayan nan ta tattaro fi sadariha, a cikin taraful haraji, kawar da damuwa, ayil ithmi, raf'ul ithmi kenan fi ta'ridi bil khitbati, wajen gitto nema, duna lafzi as-sarih, banda lafazi bayyananne al-muharrami. Faqala ta'ala: wala junaha alaikum ayyuhal muslimuna fima arradtum min khitbatin nisa'i, abubuwan da kuka gitto da shi na neman matan al-mu'taddati. Nahwa qawluhu inni ragibun fi zawaji, shi ko yana da tunanin yin aure, don yanzu kaza kaza kaza, yana da fatan yayi aure. To kaga nan bai fito mata ba sosai. Aw idan qadat iddatuki tushawirinani, in kin gama idda ki nemi shawara na wurin aure, kafin ki aure ki nemi shawara na. In aratti zawaja, in lokacin da kika tashi yin aure, to zan baki shawara. Kama tadammanat al-kashfa an nafsiyyati rajuli, kaman yadda ya tattaro ainihin buɗe wannan daga ran mijin, wannan a zuci ne ya fito lalle yana santa. Idh qala Allah ta'ala: alima Allah annakum satadhkurunahunna, a can a zuci kenan. Mubudina ragabatakum, kuna masu bayyana sha'awan ku fi zawaji min hunna, farakhasa lakum, aka yi muku sauƙin fit ta'ridi duna tasrihi, walakin la tuwa'iduhunna sirra. Hadha al-lafzu huwa ad-dallu ala tahrimi khitbati al-mu'tadda, shi ya nuna mana haramcin neman wacce take idda min wafatin aw min talaqin ba'ini. Amma talaqur raja'i, amma sake raja'i, fala yasihhu al-khitbatu, kwata kwata ko gittowan bai halatta fihi ta'ridan wala tasrihan, li'annaha fi hukmi az-zawjati. Wa qawluhu illa an taqulu qawlan ma'rufan huwa al-idhnu bit-ta'rid. Kama tadammanat hadhihi al-aya, kaman yadda wannan aya ta tattaro hurmatu aqdin nikahi, haramcin ƙudura auren alal mu'tadda hatta tantahi iddatuha. Idh qala ta'ala: wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha al-kitabu ajalah. Naharun za mu karanta tunda aya mun san fassaranta. Ai la ta'aqidu shine ta'azimu, kada ku ƙudura alal mu'taddati, kada ku ɗaura aure akan mai idda hatta tanqadiya iddatuha. Yuqalu azama kaza wa azama ala kaza bi ma'ana wahid. Sai ina ma'rufan yawa sai sharhin ku. Wal muradu min al kitabi, da aka ce hatta ya balugal kitabu ajalahu, abin da ake nufi da alkitabu almudda, lokacin da aka ɗiba ya cika, allati kataba Allahu alal mu'tadda, wanda Allah ya wajabta wa mai idda, an tatarabbasa fiha. Wa khatamat al-aya bi wa'zillahi, haka aya ta karkare da gargaɗin Allah ta'ala al-mu'minina haythu amarahum an ya'lamu, inda ya umarce su su sani fa anna Allah ya'lamu ma fi anfusihim, Allah fa na sane da abun da ke ransu, wala yakhfa alaihi shay, wani abu bai koyuwa ga Allah min amalihim wa tasarrufatihim.
Falyahdharuhu, su kiyayi Allah lallai gayatal hadari, fala yakhalifuhu fi amrihi wala fi nahyihi, kama a'lamahum, kamar yadda Allah ya sanar da su, annahu ta'ala gafuru liman taba minhum, mai gafara ne ga duk wanda ya tuba daga cikinsu ba'da dhanbi. Allah halimun alaihi, mai haƙuri da ya kansu, la yu'ajiluhum bil uquba, bai gaggauto muku so da azaba bil uquba, liyatamakkanu min at-taubati, don su samu dama su tuba. To wannan shine ma'anan ayoyin guda biyu ne ko guda uku? Guda biyu. Hidayatul ayataini, abubuwan da ake fahimta a wa'innan ayoyi guda biyu da yawa. Amma na ɗaya, bayanu iddatul wafati wa hiya arba'atu ashhurin wa ashara layali. Ya ba mu naharu ko me a ciki? Ana yana cewa qila al-hikmatu fil ashri layali. Arba'atu dai ashhurin yayi, amma daɗa kwana 10 ba'da al-arba'ati ashhurin, annaha allati yunfakhu fiha ruh, wanda aka hura masa rai fil janini, li hadisi inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Wani 40 ɗin, wani 40 ɗin, ai kaga wata 4 kenan. Arba'ina, arba'ina, arba'ina uku, wata 4 kenan. To ya aka yi aka daɗa 10? Goman nan shine yake magana. Fasalasatu arba'inati, 43 bi arba'ati ashhuri. Wa fil ashari, daɗa wannan huɗu, 10 kai kenan ko? Wa fil ashari ba'da yunfakhu fihi ruh, an hura masa rai. Ana cewa idan mace motsinta na zama mai da kyar da kyar, namiji ne ya fi bayyana, to don haka a fita daga cikin shakka kawai, babu kowa a ciki. Wal hadithu huwa hadithu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu fi Muslim. To wancan dai kenan. Wa bayyanat sunna, sunna ta yi mana bayani anna iddatal amati ala nisfi. Wannan shi kenan. Abun da ake shiryuwa na biyu, wujubul ihdadi, wajabcin barin kwalliya alal mutawaffa anha zawjuha, banda wanda aka saka. Wa huwa adamu tazayyudi, shine rashin yin kwalliya, wa masu tibi, da sa turare, wa adamu ta'arrud lil khitabi, da rashin gabatar da kai ga manema, wa mulazamatul manzili, da lizimtan gida, alladhi tuwfiya anha zawjuha wa hiya fihi fala takhruju minhu, tana nan gidan, ba za ta fita daga gidan nan ba illa li daruratin quswa, sai lalurarta ta zama dole. Na uku, hurmatu khidbatil mu'tadda. A wannan ayoyi mun fahimci haramcin neman matar da take idda. Wa jawazu ta'aridi, da halaccin gitto da magana a juye laha bi lafzin ghairi sarihin. To na huɗu, hurmatu aqdin nikahi, haramcin ƙudura auren ala mu'taddatin qabla inqida'i iddatiha, akan mai idda tun kafin ta gama iddata. Wa hadha min babi aula ma dama al-khidbatu muharrama, tunda an hana nema, ai an hana gudurawa. Wa man aqada ala imra'ati, wanda da ya kudura aure akan mace qabla inqida'i iddatiha, yufarraqu bainahuma, la budda hukuma ta raba tsakaninsu. Wala tahillu lahu ba'da uqubati lahuma, kuma ba ta halatta gare shi har abada. Ai daga cikin waɗanda aka hana auren su har abada, aure cikin idda na ciki. Amma akwai naharu. Haza mazhabu Malik Rahimahullah. Amma al-jamhuru fa innahu yufariquha. Idan ya aure ta idda zai rabu da ita. Fa idan ta iddatuhu, in ta gama idda, lahu an yakhatubaha, ya neme ta, wa yatazawwajuha. Amma fa kasan wannan ba malikiya ne ba. Amma abin da ake amsa fatawa a ƙasanmu da kuma inda duk abun nan da wancan ake amsa fatawa ba ta halatta gare shi har abada. Wala farqa fi zalika baina iddatil wafati jamhuru kenan aw talaqi ghayr raja'i. Shikenan sai abun da ya gaba. Sai fa'ida ta biyar. Wujubu muraqabatullahi wajibcin kiyayar Allah. Wannan muraqaba ita ce hanya wanda mutum zai ji tsoron Allah. Ita ce hanya mutum zai iya rayuwa ka annahu yarahu. Muraqabatullahi ta'ala fi sirri wal uluni wattiqa'il asbabi, da nesatan duk wasu hanyoyi al-mufdiyatu bil abdi, masu gangarar da bawa ila fi'ilin muharramin, zuwa aikata haram. To kuma yau ba za mu iya goya wata ba, haka za a haƙura. Alaikum salam. Hudu ba da aka yi. Mutum shahihu. Watar baka shi ne lokacin da za ka yi sadaka lokacin kana lafiyayye. Kana cikin rowan dukiya. Rowa ba ka san badawa. Kana ta tunanin dawama. Albaka. Kaga yanzu misalin kaman kai yanzu. A yadda kake na akwai rowa tare da kai. Sun da ka tattara himma za ka je ka yi aure. Duk abin da ya taso na auren nan ne. Ana tanada wa yaya. To yanzu ne za ka ɗauki sadaka ka yi wacce ta lada. Ana fafutukar auren nan, to lokacin za ka yi fafutukar ka ɗebi wani abu tunda ba dole ya auren ba. Ana iya mutuwa kafin. To a lokacin sadakar ka yanzu ta fi lada da wacce za ta zo nan gaba. Ba sai da ka kwanta ba za ka yi ciwo ko a ce maka kwanakin nan bisar na maka ne da za ka gani. An ce za a yi ma operation. Operation ɗin akwai tashin hankali. An yi wa ɗaruruwa sun tashi, amma kai ƙarshen ta an maka mutuwa za ka yi. To kaga a lokacin.
Ranka da lafiya, wannan 20 ɗin da ka bayar, da wannan 50 ɗin, da wannan 1000 ɗin, da wannan menene, to a ɗauko ɗaya bisa ukun dukiyar a ƙara maka a wancan. Ai za a yi sai mutum ya je lahira ce, to me ke da ban yi wasiya? Me nake son kula? Don za a samu biyu bisa uku nan na cikin masallaci na ba da rubuta wasiya. Biyu bisa uku. Kuma yana da ɗan abu tun da ta kai akwai mai kambo. Kan ga ba. Akwai mai abun hawa, akwai mai yan kuɗi a dunkule, akwai mai yan shago, akwai mai menene, amma bai rubuta wasiya ba.
A cire masa koda 1 bisa 10 a kai masa dukiyarsa, kawai yana kallon dukiyar zai iya amfani da ita nan gaba. Mata, akwai shi mutuwa tana iya zuwa. Duk abin da kake da buri za ka yi a duniya, kila ba za ka ƙarasa ba. Ko me zai yi? Ɗazu muke magana, kila an ɗauko kwanan ka na ƙarshe. Farkon karatun mu ko? Kila an ɗauko kwanan ka na ƙarshe yanzu baka sani ba. To amma da ka yi wasiyyar nan cewar to hisa annabi ya ba da gargaɗi ka annabi na son mu. Shi isa tun farkon wannan huɗubar taka aka ce ba wani alheri sai da annabi ya nuna mana shi. Ya kwaɗaitar da mu da mu aikata shi, kai ya umarce mu lalle mu aikata shi. Babu wani sharri sai da ya hana mana aikata shi, ya gargaɗe mu kan mu aikata. Yace to ga wasiya nan, shine mai cewa duk wanda yake da abin da zai wasiya ka e kuskure ya kai kwana 2. Ya yi sakaci face ya tana da wasiyarsa a rubuce. Kada ka kalli cewar kila ba za su aiwatar ba, wannan kansu. Amma ka rubuta, ka tabbatar da ƙa'idojin da ake bi na rubutu, sai dai a yi ƙarfa-ƙarfa a keta a ɓata. To ka gana kwaye shari'a da wanda ya ɓata kuma. Ai za a je lahira. Kai ne na yi wasiya ka ce baka yadda ba. Matarka ce kai ne ka yi wasiya, matar ta ce sun yi yawa. Kai ne ka yi wasiya, dangi aka taro ce abin ya zama hauka. To in an ɗauki ɗaya bisa an bayar, me ya ragu? Me ya ragu? Saboda haka nan ba za a yi ba. Kaga kai za ka yi shari'a da shi can a lahira. Tun da dai inda kana nan za ka ce to zan yi ko da ƙarfin tsiya zan aiwatar da sadakata. To ka mutu. To kuma suka yi amfani da ƙarfinsu na raye suka ƙi zartarwa. Kwa yi shari'a a can da su. Kuma kana da tabbas Allah baya zalunci. Ba shi kenan. To shi ne aka yi magana sadakan da tafi, to shi ne kana lafiyan kalau. Kana fatan yanzu za ka yi kaza, kana son za ka aikata kaza, kana da burin kaza, kana da tunanin ka yi ɗan gida-gida, ka yi wane ne, to lokacin za ka fincina ka ba da shi ya fi lada. Amma da za ka ce bayan mutuwa ta zo kafin kaza, wannan kaza, wannan an riga an sa maka hajaru. Wancan na wasiya daga baya ya zo, da babu wasiya. Iyakacin abin da kai shi ne za a baka. To aka samu wasiya taimako Allah, annabi ya roƙo mana daga Allah, Allah kuma yana son annabi Muhammadu, yana son al'umman annabi Muhammadu, sai ya ba su kyautan wannan don dai su samu daman take shari'a. Mu yi amfani da wannan dama da Allah ya ba mu, fursa ce. Ko da zo ne bawan Allah, ina nan masallaci, ina jin na kai shekara 2 ban gan shi ba ko 3. Yau ta koro shi zo ya sallah nan, take da aka gama wajen sallar la'asar ya zo ya ce ga fulotinsa guda uku, yana son Allah ya ba shi fuloti a aljanna. Nan take ya zo ya sallah ya ce ba na son maganin mutane, don yau kulle ƙofa ne. Da na gan shi dai na tsaya dai na saurari shi, ce malam kai haƙuri, kwana da kwanaki baka ganni ba, na yi laifi ne, hisa na gudu na ɓoye, ko zan zo ba za ka ganni ba. To amma yau ta ɓaci, dole in ganka. Wannan maganan fulotin nan da ake magana, an sai fulotin ɗan aljanna, ga fuloti na guda uku. Na fata Allah ya bani aljanna da su, kai kuma ga sunan amana a hannunka. Na shiga uku.
Allah ya taimake ni ya sauke wannan aiki. Da takardunsu da komai ya rage gobe a samu lauya ya rubuta gidan na kusa ce to zo ka rubuta gidan zo mu je a ga wurin a yi wane ne. Mu kuma an ba ni an ba mu ne gaba ɗaya. Wannan wurin mu san me za a yi. Mu raya shi da abin da muke iya rayawa. Ko da mu fara mu kyautata ce to kai wane gashi nan amana ba gado ba ne ba wannan. Hubusi ne gashi nan illa masha Allahu har zuwa duk ran da in dai duniyar nan na nan to wannan wurin na ana samun ladan shi. To haka.
Akramakallahu. Mutumin da zai rubuta wasiya, wa zai ba wasiya?
Eh, ma asibansa waliyansa su ya kamata ya bawa. Ana iya ba da wa abokai. Tunda wasiya kana bawa mai tsare maka ita wanda ka san zai zartas. Ai kana da amintacce ko? To amintaccen ka za ka ba wasiya. Ana iya ɗaukan wasiya nan ka ba da. Tunda wasiya fa ka sani ba a amfani da ta sai ka mutu. Kaga dole 'yan uwa na kusa suna ciki. Amintaccen ka na ciki. Amintaccen ka za ka rubuta ka bashi, ka yi stamping, ka yi wane ne. A wannan zamanin kana iya haɗawa har da ka kai shi ofishin lauyoyi su ma stamping saboda ko in case rikici zai tashi. Mai anguwa ko sarki ya yi abun nan, ce baba sarkin na baba ya zama ka zama shaida. In an murɗe wani ya tashi zai zartar in ya je kotu ya samu dalilai. Lauya kaza shi ya rubuta abin nan ɗin, ya yi stamping ya yi kaza. In aka nemo shi ko ya musu can basa za ta zo ta tsaya ta yi ruwa ta yi tsaki kan wannan magana. Wannan tambarin su ne, ga sa hannunsu saboda haka na su ne shaida. Sarki zai yi shaida. Ba za a ce daga nan ba jahiliya ne kuma rashin dagewanmu. Sai sa kakan yi wasiya ka gama wani tashi ce shi bai da ba. To kaga sai ka sa na kusa da kai. Ka sa amintaccen ka wanda ko me zai ɓata zai tsaya sai ya gani. To haka. Allahul muwaffiq. Alhamdulillahi rabbil alamin.